Haƙuri da ƙiyayya kashi na 7. Daidai lokacin da Baba Salihu ya dawo, Baba Usman kai, inda ya kira Hafiz ya bashi takardar nan, ya ce takarda ne daga ɗan uwanku Zaidu, ya ce a karanta kowa ya ji. Wannan kenan a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu ga mu cikin kashi na 7, za mu ci gaba daga cikin littafin mu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Wakili matar Ahmad. Ba sai na nema miki aminci ba, saboda ke amintacciya ce a gun iyayenki kuma 'yar gata ce. Sai dai ni ba wannan ne a gabana ba, so nake na sanar da ke abin da na daɗe ina son sanar da ke amma bai faru ba sai yanzu. Don haka ina so ki sani, na yanke miki igiyar aure na da ke kanki duka uku. Ba na miki fatan alkhairi saboda wadda kake so ne kake wa fatan alkhairi. Kamar yadda mai almajirai ya faɗa, za ki samu mijin da yake son ki. Oho, ki samu ko kar ki samu, duk ɗaya a gurina. Kalmata ta ƙarshe da ke shine na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki. Kuma ƙiyayyar da nake miki babu abin da zai ragu a zuciyata na ƙiyayyar da nake miki. Bisalam, daga Zaidu. Hafiz na gama karantawa take zube ƙasa ya rau ya zauna ya zaman ‘yan bori yana yi wa Zaidu tofin alatsi ne da irin halin nan nashi, sai ka ce baƙin arna, arnan ma na daji. Alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya. To wannan kenan. A ci gaba da labarin namu. Baba Salihu ne ya yi gyaran murya sannan ya ce tun da kowa ya san halin da mai almajirai yake ciki, don Allah kada a faɗa masa wannan labari, a bari sai ya warke mun koma gida tukunna sannan a faɗa masa da shawaran da duk za a yanke sai ya yanke. A haka suka watse da wannan shawaran, kowa ya kama kansa. A ɓangaren Yasmin kuwa a kwance take, Inna na yi mata mitan shan maganin da ba ta sanyi, tana jin Inna amma ta ƙyale ta kamar ba da ita take ba. Dr. Marwan ne ya sallama ya shigo cikin kayan nan nashi masu kyau da suka karɓe shi. Ya yi kyau sosai, kana ganin shi kaga ɗan gayo ajin farko kyakkyawa. Fari ne tas dogo, fuskan shi ɗauke da karan hancinsa da bakinsa madaidaici, sai idanuwansa da suka kasance ba manya ba ba ƙanana ba. Idan yana kallon mutum zaka ga suna limshewa kamar mai jin bacci. Gaskiya ya haɗu, kyakkyawa ne sosai. Yana jin yadda ya kamata. Yana fara shigowa Inna ta ce lafiya. Yau yana shigowa ya fara cewa Inna lafiya ke da takwarar taki kuke faɗa? Yawwa likita, gara da Allah ya sa ka zo, wallahi tun ɗazun nake fama da ita ta sha magani amma ta yi banza da ni kamar ba da ita nake ba. Juyowa kawai yayi ya ga Yasmin tana nan ya ce me yasa baki son shan magani ne? Zumburo baki ta yi tare da cewa ni na gaji da shan maganin nan ne kawai, kullum ai ta ɗura wa mutum magani sai ka ce ɗan ƙwaya. Kallon ta ya tsaya yana yi, yana son shagwabar da yarinyar nan take. Inna ce ta katse mai hanzari da cewa likita kana jin abin da take cewa ko? Ya gyaɗa kai sannan ya dubi Yasmin tare da cewa Inna miƙo mini maganin nan. Nan kawai ta miƙa masa magani ya karɓa ya fara ɓallawa sannan ya matsa kusa da Yasmin ya ce oya miƙo hannunki. Bakinta ta zumburo ta miƙa hannu ya sa mata magani ya ce oya yi maza ki sa a bakinki. Sannan aka miƙo ruwa ya miƙa mata ta sha. Tana gama sha ta fara taɓe baki kamar za ta yi amai. Inna ta ce likita matsa, idan ba haka ba tun da kaga ta fara taɓe baki za ta ma amai, kar ta ɓata ma kaya. Inna na gama rufe baki ko sai ga amai ta fara kwarawa a jikin shi. Da sauri Dr. Marwan ya isa gare ta ya riƙe ta ganin za ta faɗi. Nan kuwa wani sabon aman ya zo mata, ganin hakan kuwa take da gaske bai sa ya sake ta ba sai da ta ƙare amanta. Ai kuwa nan duk jikinsa ya ɓaci da amai. Inna ta miƙe tare da cewa sannu takwara, yi haƙuri likita, dama na san sai ka hakan ta faru, takwara ba ta ƙaunar magani, ban san me yasa ba, yanzu gashi ta ɓata ma kaya. Kallon Inna kawai yayi sannan ya murmushi ce kar ki damu Inna. Yasmin kuwa na ɗago kanta ta watsa wa Inna harara. Inna ta ce ‘yar banza, dole ki harare ni tunda na faɗi gaskiya. Dr. Marwan da kanshi ya wanke wa Yasmin fuska sannan Inna ta kama ta suka je bayi ta gyara mata jikinta. Bayan sun fito suka iske shi zaune bai tafi ba. Inna ta ce likita baka tafi ba? Ya murmushi sannan ya ce ina so ta sha maganinta ne kafin na tafi. Idanuwa ta ɗago ta kalle shi sannan ta ce kai haƙuri uncle doctor, idan na sha maganin nan amai zan ƙara. Yayi dariya ya ce dole ki sha maganin nan, in kika ƙara amai to ba zan ƙara baki ba, sai a daina.
Ta yi raurau da ido tana duban shi da hawaye cike da hawaye taf a idonta. Dubanta ya ga idonta cike da ƙwalla, sai kawai ya ji yana wani irin yanayi. In ya ci gaba da kallonta, he cannot have it anymore, saboda yana matuƙar tausayinta. He can bear see idanunta da hawaye. Miƙa mata maganin yayi, sai da ta sa a baki ya miƙo mata ruwa ta sha, ya juyo da fuskan shi gare ta, sannan ya ce, "I'm sorry, my little sister, ba zan ƙara sake shan magani ba, ke ma ki rinka sha da kanki, kin ji? Za ki sha da kanki ko?" Baki ta zumburo ta ce, "Ni gaskiya, uncle doctor." Ya yi dariya ya ce, "Na ga alamar ba za ki daina gudun magani ba, to ni ma ba zan daina zuwa baki ba." Dariya ta yi kamar ba mara lafiya ba, ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai ni ma ba zan so ka daina zuwa ba, kaga kenan ba zan daina yi maka amai a jikinka ba." Kallonta kawai yayi yana kallonta, wato lallai yarinyar nan internationally ma ta yi masa aman ne da niyya. Inna ko ta buɗe baki ta ce, "Lallai ko ta kwaraye an yi yar banzan yarinya, yanzu dama da gangan kika masa amai a jikinsa nan ki sa ya ji haushi ya daina zuwa baki magani. Lallai sannu da ƙoƙari isasshiya." Dr. Marwan ya kalli inna ya ce, "Ki rabu da ita inna, ba zan yi fushi ba, yanzu na fara zuwa, amma zuwa da zan fara na gaba yanzu insha Allahu zan haɗo da allura, tunda na ga abin da take buƙata kenan." Aikan ya rufe baki ta zubo ƙasa daga gadon nan ta durƙusa a gabansa tana cewa, "I'm sorry, uncle doctor, I will not repeat it again, but promise me ba za ka yi min allura ba." Ba ta rai kawai ya ce, "I will not promise you that, because if I do, you will end up disappointing me." Hannun shi ta kama, wayyo Allah, ta riƙe, sannan ta fara cewa, "I'm so sorry, uncle doctor." Har cikin ran shi sai da ya ji wannan riƙon da ta yi masa har ƙwaƙwalwansa, tsigar jikin shi ya tashi. Ita kuwa ko a jikinta sai cewa take yi, "Uncle doctor, ka yarda da ni, I will not disappointed you, I promise you." Da ƙyar ya iya ɗago leɓɓan bakinsa ya ce, "Okay, okay, agree." Shikenan, ya wuce, ya wuce. Kan kuwa abin ya kasance a kullum Dr. Marwan sai ya zo ya ba wa Yasmin magani. Ta dalilin haka shakuwa mai mugun ƙarfi ya shiga tsakanin shi da Yasmin, wanda ita ɗin ma ta yi mugun shakuwa da shi, wadda ya kasance baya iya awa 4 cikakku ba tare da ya ga Yasmin ba. Ko aiki yake, idan ya tuno da ita zai bar aikin da yake ya zo ya kalle ta, za su yi ta hira suna dariya. A gidansu kuwa Ajlal dai ya ga uncle ɗinsa baya ɗaukinsa kamar da. Nan fa ya fara tambayar sa, "Uncle, me yasa baka so na yanzu, baka zuwa da ni hospital? Tun ranar da ka buge girl ɗin nan baka ƙara tafiya da ni ba." Kallon Ajlal yayi sannan ya ce, "Sorry my boy, I'm too busy ne this is the this day this, but za mu riƙa fita when I'm samun sauƙin ayyuka." Lallai kuwa. Tsalle Ajlal ya yi sannan ya rungume uncle ɗinsa tare da cewa, "Thank you." Amma dai da take zaune tana jin su bata sa musu baki ba, sai yanzu ta ce, "Ajlal sarkin son yawo, anya ba aljanun yawo ne suke damun ka ba?" Dariya doctor ya sannan ya ce, "Ammi kenan, Ajlal ba shi da aljanun komai, kawai dai nature ɗin shi ne a je yawo da shi. An ni kuma ba ban yarda da aljanu suna damun mutum ba fa, Ammi." Ammi ta ce, "Lallai Marwan, likitancinka ya gaya maka ƙarya. To a nan ka is better ka yadda da cewa aljanu gaskiya ne kuma suna nan." Tabe baki ya sannan ya canza topic ɗin hiransu da cewa, "Ammi, baki tambaye ni ya mai jiki ba." Ammi ta juyo gare shi tare da cewa, "Wace mai jiki kuma?" Ya ce, "Yarinyar da na buge ta da mota mana." Ammi ta dafe goshinta tare da cewa, "Ayya, I'm sorry da Allah my child, I have totally forgot. Ya jikin nata? Ina fatan ta samu lafiya." Ya girgiza kai sannan ya ce, "Tana samun sauƙi sosai, cututtukan da suke jikinta wasu sun warke, wasu kuwa sai dai gaba kaɗan." Ammi ta gyara zamanta ta ce, "As how? Ya aka yi ɗana? Ba ni labari tukunna." Ya ce, "Ammi, you cannot believe idan na gaya miki yarinyar nan duka shekarunta 18 ne zuwa 19, but cututtuka masu mugun hatsari sun yi mata mugun kamu." Amma ta ce, "Wani irin cututtuka ne haka, ɗana?" Ya ce, "Kin ga, firstly tana da ulcer, ya yi chronic, ga BP ɗinta is very high, but yanzu kuma ya dawo normal. Sannan the worst amount shine heart attack ɗinta da ya fara kama ta, amma dai we thank God bai mata mugun kamo ba." Idon Aminu ya juya colour daga fari zuwa ja kamar za ta yi kuka, ta ce, "My child, how comes?
Ire-iren waɗannan ciwon za su kama yarinya ƙarama haka? Ya ce auren dole aka mata, sannan aka yi rashin sa'a mijin baya ƙaunar ta, ya ci gaba da azabtar da ita. Amma wasu mutane ba su da imani ko tausayi ko kaɗan a rayuwarsu. Maybe ma za ki san iyayen yarinyar saboda daga gidansu Anti Halima take. Ammi ta ce, wata Anti Halimar? Ya ce, wacce kika ce ƙanwar babanmu ce mana, amma ba a zumunci da ita saboda ita ta auri talaka. Ido a waje Ammi ta ce, familin mai almajirai kake nufi kenan? Ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa. Take doctor ya gyaɗa kai, sannan ya ci gaba da cewa, jikar mai almajirai ne ita ɗin ma ai in gaya miki Ammi. Ammi ta jinjina kai ta ce, Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Ni ban san me yasa grandfather ɗin ku ya tsani talaka a rayuwa ba. Dr. Marwan ya ce, ki rabu da shi, da yake shi yana ganin shi ya ba wa kanshi arziki ba da shegin taurin kan tsiya. Ina jiya mishi ranar da idon shi zai kwashi ƙasa wallahi. Ammi ta ce, ai kuwa kan haka ne, ka kawai ka ɗauki karan tsana ka ɗaura wa talaka. Yanzu rabona da na ga Halima shekara 25 kenan ina gaya maka. Tun ranar da muka kai ta ɗakin mijinta ban ƙara sa ta idona ba, kuma da sunan wai muna gari ɗaya, ko da yake su ma ƴan uwantan da suka fito ciki ɗaya da su da ita halin yanzu zumuncin da suke da ita ba su yi, balle ma har ni kuma da aka auro ni. Dole na shafa wa kaina ruwan sanyi. Kullum abban ku sai ya min magananta, yana son taimakanta, yana son ya zumunci da ita, amma huɗubar mahaifinsu da yake mugun tunowa ne yake damunsa, inda yake ce musu duk wanda ya zumunci da Halima to shi ma ya sallama shi wa duniya. Dr. Marwan ya ce, amma ai ba dole sai an grandfather ya san kun yi zumunci da ita ba ko? Ammi ta ce, haka ne, amma dai ka san mahaifinku na matuƙar biyayya ga kakanku, wato mahaifinsu, shi yasa yake ya kasa bin umarnin ko? Wai shi yasa yake bin umarnin, don haka ba zai iya ƙetarewa ba, ka sani. To yaya za mu yi kenan? Amma dai Ammi kun san babu yin biyayya a cikin biyayya ga abokin halitta akan saɓawa mahalicinmu ko? Ni na kusa zuwa in je in nemo Anti Halima, zan yi zumunci da ita kuma zan taimaka mata, duk da na san ba ta cikin wahala, amma dai takaicin kewar yan uwanta na damunta. Ammi ta dube shi ta ce, kar ka jawo min magana, ina zaman lafiya. Ya ce, menene wani abin magana? Insha Allahu ba maganan da zan jawo miki. Miƙe ya ja hannun Ajlal ya ce, My boy, let's go to the hospital. Nan Ajlal ya miƙe suka fita suka bar Ammi. A can asibiti ko bayan sun fito daga mota, ofishin Dr. Marwan ofis ya wuce kai. Ajlal ya ajiye ɗan ƙaramin jakar da ke hannunsa suka fito suka nufi ɗakin da Yasmin take ciki. A bakin ƙofa suka yi kicibis da Inna, har ƙasa ya duka ya gaishe ta, sannan ya tambaye ta kwanan mai jiki, ta amsa da lafiya lau take. Tana rigima wai ita sai dai a kwaso mata kayan kwalliya a kawo mata asibiti, so take ta yi kwalliya don ta daɗe rabonta da kwalliya. Dariya doctor ya sannan ya ce, Yasmin sarauniyar rigima, yau kuma 'yan kwalliyan ne suka zo. Inna ta ce, ai kuwa tana ciki tana ta zumbure zumburen baki da ta saba. Doctor ya ce, to bari na ganta. Yana shiga ciki Ajlal ya biyo shi, tana ganin shi ta fara dariya, ta sauko daga gadon ta zo gare shi, rungume shi ta yi tare da cewa, Uncle Doctor, sai yanzu kake zuwa? Tuntuni ina ta zaman jiranka amma baka zo ba sai yanzu, ni kuma har na cinye abinci na wadda na ajiye maka, na haɗa duka da nakan na cinye tun da na ga dai baka zo ba. Yayi murmushi sannan ya ce, to bara na koma tun da kin cinye har da nawa. Ya juya da nufin wucewa, ta riƙo hannun shi sannan ta yi kneel down a ƙasa tana cewa, I'm sorry Uncle Doctor, baran sake ba. Ajlal kallonta kawai yake, lallai ma wannan big yarinyar ɗin ne take yin abu kamar small boy irina. Dr. Marwan ya dube ta ya ce, to na haƙura, yau kin ce kwalliya zaki ko? Dariya ta yi ta ce, Uncle, zaka saya min kayan kwalliya ne? Ya gyaɗa mata kai sannan ya kama hannunta ya zaunar da ita kusa da Ajlal ya ce, ku yi fira ina zuwa. Tafiya yake yana haɗa hanya, lallai kam hasashensa ya zama gaskiya. A gefe guda kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta ina zai fara faɗa wa iyayen Yasmin matsalar ta wadda tun farko bai faɗa musu ba sai yanzu? Duk a tunaninsa abin ba zai kai haka ba, ashe dai ba haka ba ne. Da sauri ya isa ofishinsa sannan ya kira wata nurse ya ce ta ɗauko mishi Yasmin ta kawo ta ofis yanzun nan. Ba a fi minti 10 ba sai ga su sun shigo da nurse ɗin nan. Ya kama hannun Yasmin ya dube ta ya ce, Yasmin, yanzun nan zan duba lafiyarki, kin ji ko?
Kar ki ji tsoro, kar ki damu, kin ji ko? Ta gyaɗa mishi kai kamar ƙaramar yarinya. Sannan ya danna remote, wani abu ya miƙo, gado ya fito. Sannan ya ce, "Yasmin, shiga ciki ki kwanta." Take ta shiga ba tare da damuwan komai ba. Ya ƙara danna remote ɗin nan, abin ya koma ciki. Ya koma kan kujera ya zauna yana kallon kwamfutan da ke gabansa. A hankali yake operating na kwamfutan sai da ya zo daidai inda matsalar yake, ya ga abin da yake damunta. Cike da damuwa ya typing na result ɗin nan, ya ƙara danna remote ɗin nan, gadon ya fito. Yasmin kuwa sai dariya take. Sannan ta ce, ya ce, "Sauko." Ta sauko. Tana saukowa ta ce, "Uncle Doctor, kullum za ka rinƙa sani a cikin wannan abin ko?" Kai ya gyaɗa mata. Sannan ya dubi nurse ɗin nan ya ce, "Ki mai da ita." Daga nan ta shiga ta mai da ita. Ya koma ya je ya samu ‘yan uwan Yasmin ya ce, "Ki kira min su." Maza ne mutum biyu. Bayan kamar minti 5 sai ga Baba Salihu da Baba Kabiru sun shigo. Duk a tunaninsu bayani zai musu kan mai almajirai. Bayan sun zauna ne doctor ya fara jawabi kamar haka: "Ba wani abu ba ne yasa na ce a kira ku, illa kawai ina son sanar da ku matsalar da ya kunno kai a jikin ‘yarku." Baba Salihu suka kalli juna da Baba Kabiru suka ce, "Matsalar mai kuma, likita?" Dr. Marwan ya ce, "A da na ɗauka ba wata matsala ba ce, shi yasa ban sanar da ku ba, sai a yanzu da na ga abin ya fara wuce tunanina. Na yi bincike a kai." Suka haɗa baki suka ce, "A kan wa?" Dr. Marwan ya ce, "A kan Yasmin. Yasmin ta samu matsala a kwakwalwarta sanadiyar dukan da Zaidu ya mata a kai, wadda ya sa jini ya taru a kwakwalwarta. Da farko na ɗauka yanayinta ne, yadda na ga tana abubuwan da take da halayyarta, amma a yanzu da na yi bincike sai na gani jini ne ya tsaya a kwanyarta, don haka wani lokaci za ku ga tana abu kamar ƙaramar yarinya. Hakan ya samo asali ne sakamakon daskarewar da jini ya yi a kanta. Duk lokacin da ya daskare, to a lokacin kuwa Yasmin za ta juye ta fara abu wadda ba daidai ba. Da zaran kuma ya warware, za ta dawo normal." A cikin tashin hankali Baba Kabiru ya dubi Dr. Marwan ya ce, "Yanzu likita, menene mafita?" Dr. Marwan ya ce, "Mafitar ƙwaya ɗaya ce, sai an fidda ita ƙasar waje an kankare jinin nan za ta dawo daidai, saboda mu asibitin Najeriya ba mu da kayan aikin da ake wannan aikin. Dole sai an fidda ita waje." Lallai kuwa yau ake yin ta a cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya. To, ni ma gashi bani da kuɗi, bare in ba ku aro. A ci gaba da labarin namu kuwa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" suke nanatawa yayin da suke ta nanatawa a fili. Ya dubi Dr. Marwan, Baba Salihu kenan, ya ce, "Likita, yanzu nawa za a kashe na tafiya da kuma yin aikin nan duka?" Doctor ya shiru yana nazari ya ce, "Lallai kan fa baba, kuɗi ne ba kaɗan ba, wadda a taƙaice dai kuɗin zai iya kai miliyan 3 a taƙaice kenan fa, ko ma ya fi." A tare Baba Kabiru da Baba Salihu suka haɗa baki wajen cewa, "Miliyan 3, likita?" Kai ya gyaɗa musu. Take zufa ta fara yanko musu a fuskansu. To ina za su samo miliyan 2, bare ma har miliyan kai miliyan 1 ma tukunna? Ya salam. Baba Kabiru ya kalli Dr. Marwan ya ce, "Likita, ka rubuta mana sallama tun da sauran cutukan sun yi sauƙi. Daga baya za mu nemi yadda za a yi. Gaskiya yanzu mu ba mu da waɗannan kuɗaɗen da ka kira." Baba Salihu ya dubi Baba Kabiru ya ce, "Baba Kabiru, muna da kadaran da za mu je mu sayar ai. Gona ta da ake noman masaran nan, zan yi amfani da kuɗin ɗin." Baba Kabiru ya girgiza kai ya ce, "A gaskiya ba za ka yi sai da gonarka ba, ka bari kawai a sallame ta. Bayan mun je gida sai mu nutsu mu san abin da za mu yi." Dr. Marwan yana jin su ne, bai ce musu komai ba sai da suka shiru ya dube su ya ce, "Yanzu zan ba ku sallama saboda ta samu sauƙi, sai dai ina so ku yi haƙuri da yanayinta da za ku rinƙa gani ta yana sauyawa lokaci zuwa lokaci har zuwa lokacin da maganar tafiyan za ta tashi. Shi ma mai almajirai an sallame shi, amma dai zai riƙa zuwa gida in duba Yasmin." Baba Salihu ya ce, "Babu komai likita, mun gode, Allah ya saka." Suka fita fuskansu cike da annishuwa. Suna fitowa daga ofishin doctor kuwa suka nufi ɗakin Yasmin, suka same ta tana zaune tana wasa da hijabin inna, wai ta samu yarinya. Baba Salihu na kallon ta ya fashe da kuka mai ban tausayi tare da cewa, "Allah sarki Yasmin, haka rayuwa ta juya miki, ke kuma haka taki kaddaran take." Inna ta dube shi da alamar tambaya a fuskanta tana cewa, "Me ya faru kuma kake kuka?" Baba Kabiru ya ce, "Babu komai inna, tausayin Yasmin kawai nake ji." Baba Salihu ya dube shi ya ce, "Ka daina tunanin ɓoye wannan al'amari, al'amari ne da ba zai yiwu a ɓoye shi ba, ɓoyewar ba shi da wani amfani. To shi kenan, bara ka je."
Ko mun ɓoye ko ba mu ɓoye ba, dole ma za a sani. Don haka ni zan faɗa mata abin da ya faru don mu san abin da za a yi. Ba za a bar yarinyar nan da cuta ba. Duban inna Baba Salihu ya yi, sannan ya fara bata bayani, inda ya ce, yanzu daga ofishin likita muke. Wani sabon al'amari ne ya kunno kai. Na san Zaidu ya riga ya gama cutar da Yasmin. Ba mu da bakin da za mu roƙi gafara domin mu ne silar komai. Inna ta dube shi ta ce, ni duk ba wannan nake son ji ba, ka je min kai tsaye kan matsalar Yasmin ɗin wanda ya kunno kai kawai. Duban inna ya sannan ya ce, inna, bayan likita ya kira mu a nan ya mana bayani, Yasmin ta samu matsala a kwakwalwarta, yanzu haka ana neman miliyan 3 ne domin kai ta ƙasar waje a mata aiki. Tunda Baba Salihu ya fara magana inna ta daskare a wajen, sai yanzu ne da ta ji an ambaci miliyan 3 ta dawo daidai. Salati kawai dai tana kuka tare da faɗin, "Oh ni Mairo, na ga ta kaina, wannan wace irin jarabawa ce ta faɗo mana? Ya Allah, ga mu gare ka, ka kawo mana ɗauki." Ya dubi, ya Allah mun tuba. Ta dubi Yasmin da take wasanta da hijabi, bata san ma abin da ke faruwa ba. Kuka mai ƙarfi inna ta sa tare da ce, ayya ta kwara, Allah ya kawo miki lafiya. Ashe waɗannan cututtukan da suke jikinki kenan, ina ma Allah zai ɗauke su ya dawo da su jikina. Wayyo Allah. Baba Kabiru ne ya rufe mata baki tare da cewa, ki daina faɗan haka inna, duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne, ki daina furta waɗannan kalamai. Duban shi ta yi sannan ta ce, na yarda da komai muƙaddari ne daga Allah, amma ka san akwai sila, don haka Zaidu shine silar komai, kuma ba zan taɓa yafe masa ba. Wannan takaitacce kenan a cikin littafinmu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 7, wadda kuma duka-duka a nan zan dakata a cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 7. Sai a yi mini haƙuri da uzuri mu je zuwa kashi na 8 domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Wannan labari ya samu rubutowa daga Aisha Wakili matar Ahmad. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Tare suke.